Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 51 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara wato forex trading from A to Z. Ko da baka taɓa jin menene forex ba, matuƙar ka bibiye mu from A to Z, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader, za ka fara analysis da kanka. So a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, in baka kalla bidiyon mu daga part 1 ba kuma kana buƙatan ka iya forex trading, kai ƙoƙari ka kalla daga part 1. So ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, za ka ga wato a playlist na wannan course ɗin, ka je ka kalla daga part 1 saboda ka san ina muke zuwa. So a previous video mun yi bayani game da wato doji. Mun yi bayani game da doji, menene doji, yanda za ka gane doji da kuma amfanin doji. So a yanzun nan za mu ci gaba da magana ne game da doji. Dama a previous video na gaya muku cewa doji ya kasu gida daban-daban. Akwai ainihin doji, akwai gravestone doji, akwai dragonfly doji. So a wannan part ɗin za mu yi bayani ne game da wato dragonfly doji. Ina fatan kun gane magana na. Za mu fara ne daga dragonfly doji. So menene dragonfly doji? Amma kamin nan, kar ku manta ku yi mana like, ku yi sharing, sannan ku yi commenting in kuna da wani question. Menene dragonfly doji, sannan kuma ya ake gane dragonfly doji, sannan meye amfanin shi a analysis? So shi dai dragonfly doji, bari mu shiga cikin wato wannan da muke amfani da. So dragonfly doji, kamar yadda kuka gani, wannan ya faɗa, ya ce dragonfly doji is a bullish candlestick pattern which is formed when the open price and close price are same or both or are about to menene, about the same price. So duk wannan dogon surutun me yake nufi? Kawai a taƙaice abin da wannan abun yake so ya nuna muku cewa shine shi dragonfly doji yana fitowa ne ko kuma yana aukuwa ne idan wato opening na candlestick da closing na candlestick suka zo wuri ɗaya. Suka zo wuri ɗaya. Za a gan shi ainihin dragonfly doji yana nan kaman T ne. Yana nan kaman T ne. In ka gan shi, za ka gan shi kaman T ne. Kun gane magana na? A haka ake abin nan T, ko kun dai san T, normal T ai. So ga shi nan, ga misali, ya bada misali, ga shi nan. Wannan shine dragonfly doji. So tunda yanzu kun gane menene dragonfly doji, amma kamin ma bari mu shiga cikin ainihin candlestick mu duba mu gani. Although na riga na muku wannan bayanin da jimawa, so in baka kalla ba, ka duba previous videos namu. Na muku bayanin cewa za ku iya ganin wato candlesticks baƙi da kuma fari. Kun gane ai? Za ku iya ganin baƙi da fari, za ku iya ganin kowane irin colour, za ka iya canza kalan candlestick naka. Kamar yadda kuke gani, wannan candlestick yanzu green and red ɗin nan, zan iya canza shi zuwa fari da baƙi ko ja da baƙi, kowane colour kake so. Kun gane ai? So wannan shi mai wannan littafin, in kun lura, shi yana amfani da baƙi ne. Kun gane ai? Baƙi da fari yake amfani da shi. Bullish yana baƙi, bearish yana bullish yana fari, bearish yana baƙi. Kun gane magana na ai? Ina fatan kuna ganewa. So abinda kawai wannan dogon labarin yake so ya nuna muku cewa shine shi dragonfly doji yana faruwa ne wato idan opening da closing na candlestick suka zo wato wuri ɗaya, amma kuma za ka ga wick ɗin ya fi yana da tsawo ta ƙasa, sai yasa ya zama kaman T. Wato opening da closing suna wuri ɗaya haka, shi kuma wick ɗin guda ɗaya ne kuma shine a ƙasa. Za ka ga dogon wick a ƙasa, shine wannan, shine ake kira dragonfly doji. So shi dragonfly doji ɗin nan, menene wannan? Menene dragonfly doji yake meaning? Wannan yana so ya nuna mana waƴansu abubuwa ne kaman guda uku. Abu na farko da yake ba labarin da wannan abu yake bamu, wato wannan dragonfly doji yake bamu, shine yana so ya gaya mana cewa wato sellers sun yi pushing market zuwa ƙasa. Sun yi pushing market zuwa ƙasa. Da suka kai misali, sai suka kai nan. Yayin da suka kai nan wurin, sai ƙarfinsu ya ƙare, wato suka zama very weak, sai buyers suka fi su ƙarfi. Buyers kuma suka fara pushing market zuwa sama har zuwa lokacin da candlestick ɗin zai rufe. A taƙaice bari in baku misali. Misali, yanzu candlestick ya buɗe a nan. Da candlestick ya buɗe a nan wurin misali, sai sellers suka fara wato pushing market, market na ta zuwa sama ƙasa, market na ta zuwa ƙasa. Yayin da market ya kai nan wurin, yayin da market ya kai nan wurin, za ku ga ai za ka ga candlestick haka ne ko? Yayin da market ya kai nan wurin, menene ya faru? Sai ƙarfin sellers ya ƙare, wato sun kasa pushing market su wuce nan wurin, sun kasa kai shi ƙasa ya wuce nan. Su kuma buyers suka ga, suka ce, "Kai, wayannan fa ya suna ta tura mu ne, ya za mu yi ne? Mu ma bari mu tura su zuwa sama." Lokacin kuma candlestick ɗin nan bai riga ya rufe ba, misali 1 hour candlestick ne.
A cikin 1 hour candlestick ɗin nan, market, wato price, wato sellers na ta pushing har market ya kai nan wurin, ko market, wato kasuwa ya buɗe a nan ne, haka ne? So yayin da market ya kai nan wurin, buyers suka ga kai, sellers suna tura su yayi yawa, bari su ma su mai da su zuwa sama. Wato ƙarfin sellers ya ƙare, ƙarfin buyers ya fara kenan. Kun gane magana na ai? Yayin da ƙarfin buyers ya fara, me ya faru? Da ƙarfin buyers ya fara, su kuma sellers ɗin sai ya za su yi? Da bayan sun tura su zuwa nan, me ya kamata, me suka yi? Sai buyers ɗin suka fara tura su zuwa sama, suka fara tura su zuwa sama. Kuma mun riga mun san cewa idan har wato buyers suna tura su zuwa sama, wick ne zai riƙa buɗewa. Kun ga suna ta tura su zuwa sama, suna ta tura su zuwa sama har sai da wato candlestick ɗin ya rufe. I don't know kun gane misali na. Yayin da suka tura su, su sellers suka tura market zuwa ƙasa, ai candlestick ɗin bai riga ya rufe ba, wato a cikin still the same candlestick ne. Amma da buyers suka fara tura, suna ta tura su har sai da suka kai inda candlestick ɗin ya buɗe. Wannan sai ya fitar mana da wato wani candlestick pattern wanda ake kira wato dragonfly doji. So shi wannan dragonfly doji yana nan kaman T ne. Sellers sun fara tura market zuwa ƙasa, ƙarfin su ya ƙare, buyers suka dawo suka fara tura su zuwa sama har sai da candlestick ɗin ya rufe, buyers na tura su. Da candlestick ɗin ya buɗe, sellers sun fi ƙarfi, amma kamin candlestick ɗin ya rufe, buyers sun zo sun fi sellers ƙarfi. Kun gane wannan concept ɗin? I don't know in ba ku gane wannan ba, zai wahala ku fahimci yadda za ku iya amfani da dragonfly doji. Shi yasa nake ƙara emphasizing. Kawai in summary, daga farko ga candlestick ya buɗe. So yayin da ya buɗe, sellers suna da ƙarfi, suna ta tura market wato zuwa ƙasa. So bayan sun kai nan, sai ƙarfin su ya ƙare, su kuma buyers suka fara tura su zuwa sama har sai da suka kai daidai inda wato candlestick ɗin ya buɗe. Me wannan yake so ya nuna muku in summary? Wannan yana so ya nuna muku in summary cewa kamin candlestick ya rufe, buyers na da sellers na da ƙarfi, amma da zai rufe fa, buyers sun fi ƙarfi. So wannan number one thing da wannan dragonfly doji yake nuna mana kenan. Abu na biyu kuma da dragonfly doji ɗin ne yake nuna mana shine wato buyers sun zo sun dawo da ƙarfinsu. Wato daga farko wato buyers ba su da ƙarfi, they are very weak, sellers na ta cin karensu ba babbaka, ko ya ake Hausan ne? So amma daga ƙarshe fa, sai buyers su ma suka zo suka fara rama. It's just like wanda ke kallon football, although ban kallon football, but I know that misali yanzu a ce ana buga wasa tsakanin Chelsea da Man U. Idan a ce first half ɗin, first half, ko ya ma ake sa irin kamin a je half time dai, first half kenan ko, kamin a je half time, Chelsea na ta cin Man U misali, suka ba su kaman 10-0 misali, suna ta cin Man U 10-0, sai aka je half time. Da aka dawo second time ɗin, aka dawo second time, sai rage kaman 10 minutes a gama wasa ɗin, sai su kuma Man U suka fara rama, suna ta rama har suka yi ma su Chelsea ɗin misali, suka musu 30 30-10 kenan. Me wannan ke nunawa? Wannan yana so ya nuna mana cewa irin ai daga farko su Man U sun fi ƙarfi ko? To amma me zai fa? Wato Chelsea sun fi ƙarfi, haka abin yake. So amma daga baya fa, sai Man U suka zo suka fi ƙarfi. So this is the perfect example for dragonfly doji. Daga farko sellers sun fi ƙarfi, amma daga baya fa, sai buyers suka fi ƙarfi. Kun fahimci me nake so, me wannan yake irin misalin da na kawo, ko kuma kun fahimci wannan candlestick pattern ɗin? Kuma kamar yadda na gaya muku, yana nan kaman T ne. To bari mu ɗauki misalin da shi ya bayar. Kun ga ga misalin da ya bayar. Kun ga misalin da ya bayar. Yanzu in kuka lura da wani abu a nan wurin, me ke faruwa a nan? Kun gani market na ta zuwa ƙasa, yana ta zuwa ƙasa, yana ta zuwa ƙasa. Me zai faru? Sai wannan ya fito. Da wannan dragonfly ya fito, me ya faru? Me market ya fara yi? Sai fara zuwa sama. So wannan in summary yana so ya nuna muku bullish reversal pattern. In summary kawai kenan. In kuka ga dragonfly doji, bullish reversal pattern ne. Kuma wannan dole shi ma sai kun samu wasu confirmations, but in summary wannan ya ƙara baku confirming cewa market zai je wato sama. Kuma ina ne wato me ke sa, ko kuma me yasa zan ce bullish reversal pattern ne? Abin da yasa na ce bullish reversal pattern ne, so da buyers sun zo sun yi dominating market ɗin yayin da seller suka zama weak. Idan kuma seller sun zama weak, buyer suka zama wato suka yi ƙarfi, me zai faru? Market zai riƙa zuwa sama. Haka abin yake. Kun fahimci misalin? So in kuka lura da wannan misalin da aka kawo a wannan littafin, kun ga daga farko me ke faruwa? Market na ta zuwa ƙasa. Amma yayin da wannan dragonfly doji ya fito fa, me ya faru? Da ya fito, wannan ya nuna mana cewa market ɗin ya kai nan ai, sai buyer suka fara pushing market har sai da ya closing. Me zai faru?
Ga sai market ya fara zuwa sama. Wannan ya bamu clean example ma a nan wurin, ba sai ma mun duba wani clean example kenan. Kun fahimci magana na ai? So menene best way da zaka yi practicing, wato ka yi trading demo, wai demo, ka yi trading me sunan shi, dragonfly doji? Menene best time ko best place da zaka yi trading dragonfly doji? So best time zaka yi trading dragonfly doji, kar ku damu, za ku ga bana amfani da wato littafin in summary wancan na karantawa, saboda na san ko ni ne irin a ce ana karanta littafi kawai ba zan wani fahimta ba. Kun fahimci magana na ai? Ko ina amfani da littafin ne saboda sai in riƙa muku bayani yanda ni na fahimci abun. Kun gane magana na ai? So best time da zaka yi ko kuma best way da zaka yi trading wato shi dragonfly doji ɗin nan shine idan wato shi dragonfly doji ya faru a support zone naka. Idan ya auku a support zone naka, in kuka lura, misali support and resistance ɗin nan, bari in ɗauka misali nan resistance, nan shine support. So kun ga dragonfly doji ya auku a ina? A support na wannan support and resistance. So yanzu kana da upper hand cewa buying za ka yi, zai je ya taɓa wato resistance naka. Kun gane magana na ai? Mu ɗauka misali ga resistance, ga support naka, market na zuwa support, support, resistance, support, resistance, sai da ya zo nan wurin sai sake dawowa wato support naka. Yayin da ya zo support, ai ba wai da zaran ya taɓa support ko trend line naka kawai zaka je ka yi buy ba, haka abun yake. So confirmation da zaka yi shine, misali kaga wato doji ya fito a nan wurin, dragonfly doji ya fito a nan wurin. Da zarar ya fito a nan wurin, ka san cewa automatically ba sellers ɗin, they are not strong anymore, buyers sun fi su ƙarfi. So akwai possibility zai reversing zuwa resistance naka. So ana trading wato shi doji, dragonfly doji ne idan ya fito a ina? A support naka. Dragonfly doji zai iya fitowa a ko ina, zai iya fitowa a ko ina, but inda ya fi ƙarfi ko kuma inda ni zan baku shawaran ku yi trading nashi shine idan ya fito a support naku. Kun gane ai? Wannan yana so ya nuna mana cewa irin buyers suna da ƙarfi, wato market zai bouncing back zuwa sama. Dama market na zuwa ƙasa ne daga resistance, kuma dama ainihi muna expecting cewa in ya dawo trend line namu ko support namu zai je sama. So confirmation da zamu yi shine wannan doji, dragonfly doji da ya fito, kun gani, sai ya sa market namu ya je sama. Kun fahimci me nake cewa ai? I don't know if in kun gane magana na. So another thing kuma da zai sa wato kayi trading, wato yanda za ka yi trading wannan shi a doji ɗin shine idan trend zai ƙare. Misali yanzun nan, misali market na zuwa higher lower high, lower low, lower low, lower high, lower low, lower high ko misali market na zuwa haka, da ya kai nan wurin sai doji ɗin nan ya fito. Misali kaman wannan yanzu, da a ce lower time frame za ga lower high, lower low yake bamu. So da ya zo nan wurin sai ya fitar mana da doji, dragonfly doji a nan wurin. So wannan zai iya nuna mana cewa selling pressure na wanda ya jawo wannan, wato wanda ya jawo trend ɗin nan, wato structure ɗin nan ya dawo wannan trend ɗin nan na ƙasan nan, down trend ɗin nan is getting weak ko kuma yayi weak. Kun gane magana na? Zai iya nuna mana cewa wannan abun fa, wato selling pressure is very weak, kuma akwai possibility buyers za su yi taking control na market. Idan kuma buyers suka yi taking control na market, me zai faru? Zai fara bamu higher highs, higher lows, higher highs, higher lows. Kun ga yanzu daga nan me ya kamata ka yi? Da zaran ka yi confirm, me za ka yi? Za ka yi buy, sai ka yi targeting ina? Resistance. Kun gane magana na ai? Another thing kuma shine za mu zo mu kai wurin wato supply and demand. Za mu zo mu kai wurin supply and demand is very very important, very very important. Za mu zo mu kai wurin nan, kar ku damu. In kana so ka yi irin su swing trading ko makamancin haka, the best thing shine ka amfani da irin su supply and demand. So idan market ya kai wurin demand zone, wannan yana so yana mana cewa irin smart money suna accumulating position. Za mu kamar yadda na gaya muku, zan koya muku forex ne from A to Z, so za mu yi bayani har da smart money concept. So gabaki ɗaya za mu yi bayani akan su, but in summary, idan ka ga wato a dragonfly doji a demand zone naka, so wannan yana son na ma cewa demand zone ɗin nan is valid, so you can take your buy position, sai ka yi targeting supply zone. Kun gane magana na ai? So a taƙaice kenan game da wato a wannan yanda za ka yi trading dragonfly doji. But another thing kuma, bari in baku another trick kuma da za ku amfani da shi ku yi trading. So first thing first, in za ka yi trading shi dragonfly doji, ka tabbatar ka yi analysis naka. Ba wai shi kaɗai za ka riƙa nema ba, za ka yi analysis naka ne. First thing first, za ka yi analysis naka. In ka yi analysis naka, misali yanzu ka yi analysis naka, kana so ka yi trading support and resistance ne misali, sai market ya zo, na ce muku in yana support shine idan ka ga wannan doji ɗin is valid, haka ne? So yanzu market ɗin ya zo Support naka, sai dawo resistance, sai dawo support. So yanzu baka sani ba zai je resistance ne ko ba zai je ba, ko zai breaking out ne. So abin da za ka yi ka ƙara confirming cewa abin zai je resistance naka shine idan dragonfly doji ya fito a nan. Kun gane ai? Idan dragonfly doji ya fito a nan, ai wannan yana so yana mana cewa ai market ɗin is now going up, wato sellers ɗin are weak and buyers are pushing the market up. So with this, zaka jira next candlestick. The next candlestick kuma must be bullish. It must be a bullish candlestick. Idan ya kasance bullish candlestick ne, so zaka ga cewa irin abun ya nuna ma cewa market ɗin will still go up. Kun gane ai? Kuma in case ma ba bullish bane ko, next candlestick da zai zo, kawai the next candlestick ɗin kada dai ya zo ƙasa da wato a dragonfly doji naka. Misali, nan ne dragonfly doji naka ya ƙare ko, ga dragonfly doji, sai nan ya tsaya a nan. So misali, sai next candle ya fito haka, sai ya dawo ƙasa. The only thing dai kawai kada ya zo ƙasa da wannan dragonfly doji naka. Idan ya zo ƙasa da shi, to zai iya invalidating dragonfly doji naka. Kun gane ai? So first thing first, ka yi analysis naka. In ka yi analysis naka, then sai ka jira idan market ɗin wato ya shi dragonfly doji ɗin ya yi appearing a support naka, then ya ƙara ma wani confirmation. Kun gane magana na ai? Ya ƙara ma wani confirmation ne. So yana so ya ce ma eh, market ɗin zai koma resistance, so you can buy. Kun gane ai? So step 3 kuma shine zaka yi a wato inda zaka sa, wani zai ce to ina zai sa stop loss, ina zai sa TP nashi? So kamar yadda na ce muku, stop loss zai zo ƙasa da wannan dragonfly doji naka ne, zai zo ƙasa da dragonfly doji naka ne. Kun gane ai? So dama kamar yadda na ce muku shine first thing first, first thing first shine idan dragonfly doji yayi appearing, ba wai immediately dragonfly doji ya appearing zaka je kai buy ba. Kun gane ai? Zaka jira next candle yayi closing. Idan next candle ɗin yayi closing, so abin nan zaka yi buy daga closure na next candlestick ɗin ne. Idan kai buy a wurin, SL naka zai kasance ƙasa da dragonfly doji. Shi kuma TP naka zai je next resistance kenan, next resistance, ko kuma based on kai kuma analysis naka. Kun gane magana na ai? Ina fatan kuna gane magana na. So mistake da za ka yi avoiding idan kana so ka yi trading dragonfly doji, kar ku manta, ba wai ina koya muku yanda za ku yi amfani da candlestick kawai ku yi trading ba ne, a'a, muna section ne na analysis confirmation, yanda za ka yi confirming analysis naka. Kun gane ai? So mistake da ya kamata ka yi avoiding idan kana so ka yi trading, wato ka yi confirming da dragonfly doji, shine kar ka yi trading dragonfly doji shi kaɗai. Misali, kawai ka ga dragonfly doji sai ka ce bari ka yi trading nashi shi kaɗai. A'a, kar ka yi wannan mistake ɗin. Da yawa daga cikin mutane wanda suke trading candlestick za ka ga suna wannan mistake ɗin. Misali, yanzu kawai ya ga dragonfly doji ya appear a nan, sai ya je ya yi buy. A'a, ka tsaya tukun ka yi confirming wannan candlestick ɗin. Kuma na ce muku best place to confirm shine idan ya yi appearing a support naka. Wannan ya ƙarfafa ma cewa support naka is valid, kuma market ɗin zai koma resistance naka. Kun gane ai? So kuma kar ka yi ignoring market structure, kar ka yi ignoring wato market structure, ko kuma in ce trend. Idan trend ɗin yana zuwa down trend ne, kun gane ai? Idan trend yana zuwa down trend ne, misali yanzun nan bari mu ɗauka haka, yana zuwa lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. So idan yana zuwa haka, so kar ka je ka ce zaka ka ga dragonfly doji a nan ka ce zaka je ka yi buy. A'a, kar ka yi ignoring wannan. Ka bari sai ya zo lower low, sai ka ga dragonfly doji a lower low naka, so za ka iya buy, ka yi targeting ina lower high naka. Kun gane magana na? Ko kuma market na zuwa higher high.
Idan market na zuwa higher high, higher low, higher high, higher low, wato yana zuwa uptrend kenan. The best place da za ka yi trading dragonfly doji shine yayin da ka gan shi a higher low. Kar ka ce in ka gan shi a higher high ka je ka yi trading wato a doji ɗin nan, dragonfly doji. Ka bari sai ya dawo wato higher low. Ina fatan kuna fahimta. So yanda ake trading dragonfly doji kenan. Za ka jira sai idan ya zo support naka, ko kuma idan a uptrend ne, idan market ɗin yana wato a ka ga dragonfly doji a higher low naka, shine za ka yi trading nashi. So a taƙaice kenan game da wannan wato part ɗin.